Tuni dai damuna ta kankama, kuma manoma sun koma gona, wasu yanzu suke huɗa, wasu kuma tuni sun fara noma. Duk da ƙalubalen da manoman ke fuskanta, sun ce ba su da wata sana'a da tafiye musu noman, don haka da daɗi ba daɗi, dole ne suke yin sa gadan-gadan.
Shekarun nan dai noma yana fuskantar ƙalubale da yawa a ƙasarmu, saboda ko dai ba komai akwai matsaloli na irin ruwan da za mu shuka mu kanmu, saboda ita kanta ƙasar tana ɗan buƙatar taimako, musamman taki na zamani, wanda dai kowa ya san yadda dai abubuwan suke tafiya. Ga dai taki ya tsada a kasuwa. Manomi kuma alhamdulillah yanzu dai kusan noma ya zama sai dai abincin da muke nomawa, saboda dai da kake kallon abincin, idan ka noma shi ka kai shi kasuwa ka saida shi, to in ka je ka miƙa ma mai taki sai ka ga abin an koma kamar dai hannu biyu da.
Matsalar tsaro da jihohin arewa maso yammacin Najeriya ke fuskanta na daga cikin abin da ya ƙara gurgunta harkar noma, abin da ya sa manoman ke kokawa kan rashin dabbobi da ke taimaka musu wajen ayyukan gonan.
Dabbobin nan suna ɗaya daga cikin abin da ake amfani da su sosai dangane da noman da ake yi. To dabbobin nan sun kasance babu su ma. Mutumin da ke da dabba da ta kai huɗu, wani shidda, wanda suke mai aiki, wani ya kuma bai da ko akuya babu ita. To kuma dabbobin nan dole sai da su ake noman nan. Kusan suna ba da kusan 40 to 50% a cikin noman nan.
Masana harkokin noma na ganin a damunar bana sai manoma sun yi taka tsantsan saboda sauyin yanayi wanda ake hasashen samun ƙarancin ruwan sama.
To abin da yake da ba mu tsoro shine idan ya kasance a watan 7 zuwa watan 8 an zubar da ruwan da ba a zubda shi ba a watan 5, watan 6, aka zubda shi a wannan ɗan tsakanin, to ta iya in bai yi ƙarkon ba aka same shi watan 9 zuwa watan 10, to nan za a samu matsaloli ƙwarai da gaske. Saboda haka kowa ya kalli damuna yadda take, sai an nemi iri mai yi da wuri, mai jure fari, kuma wanda lallai zai ba da sakamakon da ake nema, duba ga yawan jama'ar da Allah ya ba mu yanzu da kuma halin tsaro da ake ciki da kuma yadda mutane suke fama da abubuwa daban-daban na rashin kamar takin zamani da kuma ƙarancin abin ma da za a ba leburori su zo su yi aikin.
Noma dai na ɗaya daga cikin sana'ar al'umma arewacin Najeriya, kusan kashi 80 sun dogara da ita, duk da a shekarun baya-bayan nan matsalar tsaro ta kawo ma sana'ar noman cikas.